Ƙaramar hajiya, kin cika ƙiriniya. Baki isa dai ki ce bani da abinci a waƙa ba. To ya kike? Lafiya ƙalau, ya garin? Lafiya lau. To ba ni sha. Dan Allah ki bari. Wayyo Allah daɗi. Dan Allah da gaske kike? To kina ina yanzu? Ok, to shikenan, shirya ki fito, ni ma zan shirya yanzu sai na fito mu haɗu a salon. Ok, to shikenan. Zan gajiya, ɗan ƙanƙanin hajiya, ina yi musu ban gajiya. Ɗan ƙaramin hajiya sun ce zan gajiya. Ɗan ƙanƙanin hajiya ina yi musu ban. Mama, sannu da aiki. Waina ce ake ta toyawa? Ke watso muku 20 ce in fara taɓawa, wallahi ciki na na ji.
Baki ce 100 ba?
To 100n da Allah ɗauki kwano ki zuba min, wallahi ciki na har wani murɗa min yake yi hakan nan.
Sai na gama suya tukunna na sallami jama'a.
Mama, ba za ki zuba min ba? Kwantar da hankalinki. In gabanki ne ya faɗi saboda na ce 100, sai in ɗan rage in dawo 19.
Zan bige ki fa. In ma dubu za ki ci na ruwa na, amma dai ban da
Ni ki bani waina ta.
A'a, tsaya, kar ka kafa min wannan zarcen naka da Allah gashi. Ungo.
Jidda, Jidda da tsokana.
Mama, dan Allah ki zuba min wannan, wallahi ciki na har juyawa yake, kuma sauran nake zan tafi makaranta.
To ki tafi mana Jidda, in kin da ba sai ki ci wainan nan ba.
To a ban ta 70.
Zo ki bi layi.
Yanzu mama, akan ki zuba min wainan gara ki siyar wa jama'a?
To dan me ne? Ai dama da in siyar ne.
To ai shikenan tunda ba damuwa.
Woman leader, woman leader.
Haka aka yi.
Ai yau tunda Allah ya kai ki waina ta a sama.
Ai kakka damu, in ma za ka ƙaro wasu ku zama ku 1000, yau jaka ta girma gare ta. Maza, maza mutanenmu, ga zaƙi ga harbi. Maza mutanenmu, wayo, wayo ku riƙe. Wallahi ki jawa yarki kunne, Jidda, wallahi zan ci mutuncin ki, wallahi zan yi maganin.
Haba women leader ta wasu Kura irin wannan tsorata haka.
Ki rabu da ni. Haba, za ki zo kina mun wannan irin wannan abun, kin san ba na son sa, ba gara in ga kuran ba da in ji haushin kare.
Haba women leader.
Ke ma kin san ba na so, shi yasa kika yi mun haka, amma za mu gamu.
Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri.
Haba.
Ya haƙuri, ya haƙuri.
Woman leader, wallahi yaya Jidda ta raina ki.
Rabu da ita, zan yi maganinta ne sai na fato ta.
Haba women leader, ai ni da ke ba isa a shiga tsakaninmu ba.
Sun dai fi kusa, ki rabu da su.
Waye isa ya shiga tsakanina da women leader a ƙasar nan? Eh? Haba women leader ta wa, ya haƙuri. Ya haƙuri. Na ga zuwan ki women leader. Ni na fara ganin ki.
Zan yi maganin ki. Daidai da ke nake.
Ke Jidda, je kin yi baki.
To su waye kuma?
Ɗan sanda ne.
Ɗan sanda kuma?
Wallahi mota guda ma kuwa.
Kaji, to me yana da wani mota guda kuma? Me na wani cewa da wani mota guda?
Ai ni daman ban ce kina tsoron 'yan sanda ba, ki je ina ga dai na gidan nan yau ta ƙare.
Amma wallahi kin ji jiki, ki yanzu dan lalacewa a samarin naki har da ɗan sanda.
Kina wasa da ni woman leader, wata ran ogan kuma zaki ga ya zo ƙofar gidan.
Wallahi ƙarya kike. Ƙarya kike yarinya yar banza.
Kenan. Kina wasa da ni.
Rugugin jirgi in ya taho.
Kina wasa da ni.
Wallahi gidan nan naku ba sai ya rusa shi. Na dai gaya maki.
Ke ce Jidda?
Eh, ni ce.
Muna zargin ki da kashe Salma a gidan Alhaji Balaraba mai yadi.
Mutuwa ta yi Salma?
Ƙwarai.
Wallahi tallahi ba ni bace. Wallahi ban ma san ta mutu ba yallaɓai, wallahi ba ni bace ba Allah.
Kina da damar da yake shiru domin duk abin da yake faɗa zai zama miki hujja a gaban alƙali.
Hajjaji, wallahi mu je, 'yan sanda fa sun kama Jidda.
Inna lillahi wa
Wallahi ku sauri, in ba haka ba za su tafi da ita wallahi.
La ilaha illallah. Wayyo Allah na. Malam, Malam, ina za ku tafi da ita? Malam, me ta yi muku dan Allah? Ku yi haƙuri malam, dan Allah.
Kai ce mahaifiyarta?
Ni ce mahaifiyarta, ku yi haƙuri, ina za ku?
To muna zarginta da ta kashe ƙawarta.
Lillahi wa inna ilaihi raji'una. Jidda ba za ta yi haka ba, dan Allah ku yi haƙuri malam.
Za mu tafi ita division ɗinmu da ke Zoo Road.
La hawla wala quwwata.
Kin ga ba kome. Ku tafi da ita tunda dai laifin nan ba ita ta yi ba.
Jidda kishi.
Ai duk mai gaskiya yana tare da Allah, za ta fito ne.
Mu je.
To mu je mu ɗau mota mu bi su.
Gafara. Kai Sabo, ina yata? Ina ta take?
Tana gawar na ciki. Tana ciki ya.
Yanzu yata ta mutu kenan? A zo har gida a zo a kashe min yata kenan?
Ya sai haƙuri.
Hajiya, ina Salma? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wani irin rashin imani ne haka? Wani irin rashin imani ne a shigo har cikin ɗaki a kashe yarinya?
A gaskiya hankali na ya tashi. Na rasa abin da taimu wannan yare ta mata wannan mugun kisa.
Yarinya? Wace yarinya ce wannan?
Wata ƙawarta ce.
Ƙawarta? Ke wace irin shashasha ce ke ne? Wace irin ba a ce ba ke ba ki da hankali? A zo ta shigo har cikin ta kashe yarinya, ce mata wai ƙawarta? Ƙawarta ce kuma ta mata wannan kisa?
Kai haƙuri.
Gaya mun abin da ya faru.
Jiya ne. Bayan ta dawo daga makaranta.
Lafiya? Me ya faru?
Faɗa muka yi a makaranta.
Faɗa kuma? Dawa?
Ni da ƙawan nan tawa Jidda.
Me ya haɗa ku?
Tana min kutse ne a rayuwa, kuma na gaya mata ta ƙi ta ji. Na gaya mata tana wuce gona da iri. Bata fahimce ni ba. Tana ƙoƙari sai ta karɓi rayuwata ta koma hannunta. Wannan ba shine karo na farko da na taɓa yin faɗa a makaranta ba. Amma wannan shine na farko da na gaya miki. Saboda ta yi ikirarin sai ta ga bayana.
Sai ta ga bayanki? Allah ya fita. Ta isa ba.
Abin da ta faɗa kenan cikin jama'a. Ina gaya miki ne don Jidda wata irin zuciya ce da ita tamkar zuciyar namiji. Duk abin da ta ce za ta yi ta sashi a gaba sai ta cimma burinta. Haka ma a makaranta maciji ne ya fito, maza da mata duk suka tarwatse. Amma Jidda sai da ta ɗauki ice ta kashe wannan macijin.
Babu abin da za ta iya miki insha Allah. Ki kwantar da hankalinki, kin ji ko? Kawai ni dai abin da nake so da ke shine ki nisanta da ita. Kar ki yadda wani abu ya sake haɗa ku ta hatsaniya ta sake shiga tsakaninku da ita. Ke ba ma haka ba. Bari in nemi Alhaji Sabon gaya masa. Lalle ya je kai report wurin hukuma. A sanar da su halin da ake ciki. Wataƙila ko da ta yi tunanin za ta yi wani rigima ko za ta aikata wani mummunan abu, idan 'yan sanda suka gaya mata ta san sun sani, to za ta fasa.
Gaskiya kam wanda a yi, saboda ni duk wanda ya furcin su ya ga bayana ba zan taɓa ƙyale wannan maganar ba.
Ta gaya miki haka amma ke biki gaya min ba.
Kamar yadda na gaya mata ne, na kira Alhaji Sabo, na sanar da shi halin da ake ciki, kuma ya gaya min cewa zai je yi report. Kuma abin da ya sa ban kira ka na gaya maka ba, gani na Kana can kana wasu uzurarrukan, bai kamata a tada ma hankali ba. Ganin shi yana nan shi yasa na gaya masa.
An yi barazana akan rayuwar 'yata. Amma kuma wannan shi ne zai sa wai ki ce wai in kin gaya mun za ki tayar mun da hankali. Are you insane? Kina da hankali kuwa? To gashi ke baki gaya mun ba, shi bai gaya mun ba, kuma an zo an kashe mun yarinyar.
Na kirawo shi da safen tambaye shi, sai ya ce min a lokacin gashi nan zai je ya report. Muna gama waya da shi, shine na shigo in tashe ta. Salamu alaikum. Salma. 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 Ke Salma tashi. Salma. Ke. Salma. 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 Salma ki tashi Salma. Salma, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi. Yarinyar nan sai da ta cimma burinta a kanki. Sai da ta kashe ki hankalin ta ya kwanta. Inna lillahi wa inna ilaihi. Alhaji, Alhaji, maza ka zo da 'yan sanda, an kashe Salma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Salma. Salma kina.
Wallahi aka na zo na same ta rungume da gawa yarinyar nan tana ta kuka. Hankali na bai taba tashi ba sai da gawa yarinyar nan. Da ƙyar na lallashi Hajiya tashi da ƙasa domin a samu abu 'yan sanda su yi aikinsu.
Sa.
A bincika komai, kama abin da ya kama daga fingerprint da na jikin ƙofa.
Okay, sir.
Da abin da ya kama ga wannan bututun.
Okay, sir.
Akwai wasu abubuwa na kwalabe, a tabbata an duba an yi checking komai.
Okay.
Ka duba yanayin wannan garwashin da kuma duk abin da ya kama.
Okay.
Ka tabbata an tattara komai ke.
Okay, sir.
Tattara komai.
To shikenan.
Duk abin da ya dace a duba.
Okay.
Zan so na ga Hajiya.
Okay, tana falo ne yanzu.
Okay. Take note, I taking duk abin da ya dace.
Okay, sir. Okay. Thank you, sir.
Sannu Hajiya.
Yawwa, sannu.
Hukumar 'yan sanda tana muku jaje da gaisuwar rasuwar 'yarku da ta yi. Kuma muna tabbatar muku da cewa za mu yi iyakacin ƙoƙarinmu domin gurfanar da duk wanda ya aikata wannan kisa a gaban hukuma da shari'a domin ya girbi laifukan da ya aikata.
Ba kowa ne ya kashe min 'yata ba. Jidda ce. Jidda ce ta kashe ta. Don haka ku gaggauta zuwa ku kama ta tun kafin ta gudu.
Alhaji ya so mu min bayanin zargin da kike da shi a kan ƙawarta da kika kirawo Jidda. Zan so in ji yadda al'amarin ya kasance daga bakinki.
Ba zargi ba ne, Jidda ce ta kashe ta, domin ta gaya min cewa sun samu saɓani da ita da Jidda. Har Jidda ta yi mata furucin cewa za ta ga me zai faru da ita. Don haka ita ce ta kashe ta kawai.
Ya zuwa yanzu zargi za mu kira shi, domin haka aikin yake. Kuma idan ma ita ta kashe ko ba ma ita ta kashe ba, bincike ne kaɗai zai iya tabbatar da haka. Kuma ina tabbatar miki da cewa matsawar ita ta aikata wannan al'amari, to bincike mu zai nuna ta. Shin ko Salma ta taɓa yin faɗa da Jidda kafin wannan?
Ban sani ba gaskiya. Amma lokacin da take gaya min wannan maganar, ta gaya min cewa ba wannan ba ne karo na farko da aka taɓa yin faɗa. Amma dai wannan shine karo na farko da Jidda ta taɓa gaya mata wannan maganar. Ta gaya min cewa Jidda wata irin mace ce mai ban tsoro, za ta iya aikata abin da ta faɗa.
Da take faɗa miki ba wannan ne karo na farko da suka faɗa ba, shin tana nufin da Jidda ko kuma faɗa ga baki ɗaya?
Yallaɓai, ka gani dai ina nan, kuma duk irin magana tambayoyin da kake so kai mini a shirye nake da in baka ansa a kowane lokaci, amma bai kamata ka zauna kana ɓata lokaci a nan wacce ta kashe min ƴata tana can kuma tana ta tattare nata nata tana nema ta bar gari ba.
Idan har za ta gudu, kina nufin za a same ta yanzu? Ai duk wanda zai waɗannan al'amarin ina kyauta zaton cewa tuni ta haɗa kayanta sun zama a shirye, sannan duk abin da zai faru sai ya faru. Tambayoyin da nake miki Hajiya suna da matuƙar muhimmanci. Ki kwantar da hankalinki, ki bani haɗin kai ki amsa musu. Da take ce miki ta sha yin faɗa.
Bata ce min ta yi da Jidda ba. Ta dai gaya min ta yi faɗa, amma kuma ta ma iya yiwuwa ɗin akwai Jiddan a ciki.
Bayan dawowarta daga makaranta da kuma ta zauna take miki waɗannan jawabai, ta sake fita wani wuri ne ko kuma yaya?
Ta fita bayan magariba, amma bata fi awa ɗaya ba ta dawo.
Ina ta je?
Ta ce min za ta je Shoprite ne.
Kin ga dawowarta?
Na ga dawowarta.
Kin ga wata shaida ko alama da ta nuna tabbacin cewar Shoprite ɗin ta je?
Ko ta je Shoprite ko bata je Shoprite ba, ba shi da alaƙa da maganar da muke yi. Ko kuwa kuna nufin za ta je ta kashe kanta ta dawo ne?
Ba haka nake nufi ba. Ko kin san cewa Salma tana ta'ammali da miyagun ƙwayoyi?
Na sani, amma ta daina.
Mun samu ƙwayoyi birjik da kodin-kodin a ɗakinta.
Kenan kana nufin ƙwayoyin ta sha ta bugu ta kashe kanta?
Ba haka nake nufi ba.
To ya za ka kira abubuwan da ba su da alaƙa da mu bayan kana kallo an kashe min ƴata, kuma wacce ta kashe min ƴata tana nan tana shaƙar iskan numfashi, amma kai ka zo na kana ɓata lokacinka a kaina.
Ba ɓata lokaci ba ne. Haka tsarin aikin yake, kuma duk abin da kika ga ina yi yana da muhimmanci. Ba na so a samu wani yanayi da zan je ina dawowa kan wasu tambayoyi alhalin kuma ga yanayin jimami da kike ciki. Abin da nake so ki bani haɗin kai kuma ki amsa min tambayoyin nan lokaci guda. Shin bayan da Salma ta ce ta dawo daga Shoprite ɗin da ta je, shin akwai wani da ya zo gurinta ko kuma akwai wani da suka dawo tare?
Babu wanda ya biyo bayanta ko ya zo neman ta.
Babu wani wanda izo gidan, ko da ma a ce ba wajen ta izo ba, bayan da ta dawo shi ma ya zo ko da wajen wani ko makamancin haka?
Babu.
To, wannan yana tabbatar da cewa ke kanki baki da yaƙinin in cewar Jidda ta zo gidan nan ko kuma bata zo ba, tunda kin ce babu wanda ya zo gidan bayan da Salma ta dawo daga Shoprite.
Ka sani cewa ko bayan na shiga ciki ta shigo? Wannan kuma ya kamata sai ka tambayi mai gadi.
Kafin Salma ta yi faɗa da Jidda, Babu wani ko wata da ya kasance cewa ba sa jituwa da juna, wanda za a iya cewa ko da ya aikata irin abin da ya faru yanzu ba zai zama abin mamaki ba?
Babu, domin Salma yarinyar kirki ce da take zaune lafiya da kowa.
Amma Hajiya, ke kin faɗa min cewa Salma ta sha yin faɗa, duk da dai cewar ba da bakinta ta faɗa miki. To amma ke ko ta wata hanya ko ta wajen wani wanda suka taɓa yin faɗa ba ki taɓa samun labarin cewa ga wani abu da ya faru ko makamancin haka ko rashin jituwarsa da wani ba, ba ki taɓa ji ba?
Ban taɓa sani ba.
To shikenan Hajiya. Mun gode matuƙa. Kuma muna ƙara miƙa ta'aziyarmu na wannan rashi da aka yi. Zan so na yi magana da mai gadi. Da Salma ta dawo daga makaranta ta sake fita ne?
Ƙwarai kuwa ranka shi daɗe, ta fita.
Ina ta je?
To ranka shi daɗe, ka san dai ni ba za ta gaya min inda ta je. Amma dai ni abin da kawai idanuna ya gani, mawurti ta fita.
Ta fita.
Na'am.
Da ta dawo ita da wa ta dawo?
Kai, ba ta dawo da kowa ba, ita kaɗai ta dawo.
Ita kaɗai.
Ƙwarai kuwa.
Bayan da ta dawo, akwai wani wanda ya zo neman ta ko kuma ya zo gidan?
Kai. Eh, akwai ranka shi daɗe, akwai ƙawarta Jidda ta zo ta gidan nan bayan ta dawo.
Ka ma san sunan ƙawarta ta kenan?
To ranka shi daɗe, ai duk wanda zai zo yau zai zo gobe, to dole za mu shaida sunan shi. To kuma Jidda tana cikin wadda suke zuwa yau da gobe.
Kana nufin kusan dukkanin ƙawayen Salma ka san sunayensu kenan?
A'a ranka shi daɗe, wadda dai suke zuwa yau da gobe shine muka shaida sunayensu, amma duk wadda ba haka ba to ba mu shaida sunayensu ba.
Kaman ƙarfe nawa ta zo ita Jiddan?
Eh to, kaman dai ƙarfe 10, ƙarfe 10 ta zo ta. Ƙarfe 10.
Ya aka yi kasan lokaci, ka duba agogo ne?
To ranka shi daɗe, mu dai ba ma duba agogo, amma dai rediyo da inda za mu ji rediyo to ba lokaci ba zai ƙwace mana ba. To lokacin na kashe rediyo na ke nan na gama jin shirin Inda Ranka. Kawai sai ta dawo, sai ta zo ta.
To. To wannan ya nuna kenan za ka san lokacin da ta tafi. Karfe nawa ta tafi?
To bata jijima ba ranka daɗe, amma dai kaman 10 da kwata haka, kaman 10 da kwata ta fita.
Ba ta jima a cikin gidan ba.
Kwarai kuwa bata jima.
Kuma banda ita Jidda, babu wani wanda ya shigo gidan ko ya zo gurin ita Salma ko gurin wani a cikin gidan makamancin haka?
Me ai min kam ban gani ba.
Ka tuna.
Kai, ranka shi daɗe, iya tunanin kenan ban gani ba, me ai.
Ka tabbata?
Kwarai kuwa ranka shi daɗe.
To shikenan mai gadi, na gode.
To ranka ya daɗe. Sai an jima ranka shi.
Dankari. Dankari. Lalle wannan yarinya ta yi wauta. Da har take tunanin cewa za ta zo ta kashe min yata kuma wai ta tsere a ce wai ta sha ba kama ta ba, wallahi ba zai yi ba. Idan duk abin da na mallaka zai kare, wannan yarinya ita ma sai an binne ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ka ga waya har 15 miss call kuma daga Jidda. To wa zai kira ni da wayar Jidda?
Wa zai kira ka kuwa banda mai wayar?
A idan Jidda ce ta kira ni sau ɗaya sau biyu, ta san I'm busy.
She will hold it ko sai wani lokaci.
To ka sani ko urgent matter ne yasa ta kira ka har haka?
Eh to, in ma urgent din ne, ai ba haka za ta yi min ba, saboda ba wanda zai karyawa Jidda a aƙidata. If it's urgent, za ta yi text message ne ta yi min forwarding. Hello dear. Sadiya, ya ku yi haƙuri, ina cikin kotu lokacin da kuke min waya. 'Yan sanda akan me? Kisa? To yanzu kuna ina? To ga nan, amma kada ta sake ta yi magana sai na zo. Ok, ga nan zuwa yanzu. Wai 'yan sanda sun je sun kama Jidda.
Me ta yi?
Akan zargin kisan kai.
Kisan kai? Wane police station suka tafi yanzu?
Ka gani sun ruɗa ni ma na manta in tambaye su wanne ne. Sadiya, wani police station ne? Ok, ga nan zuwa. Hoki ne wurin Salim.
Ok, to mu je kawai.
A'a, ka tsaya kai wannan case din. Ni let me bari zan je wurin su, ba damuwa.
Kaga, maganar kisan kai ake yi. Ya kamata mu je mu yi musu rubdugu, musamman ma da yake wannan abin kai ya shafa kai tsaye.
Jidda ba za ta yi kisan kai ba. Don haka ba zai wuce dai ana zargin ba. Bai wuce a je a yi maganganu ba, I can take care. Kai ka je ka kula da wannan aikin. Eh.
Shikenan.
Ba da ma.
Jidda.
Na'am.
Kamar yadda na fara miki bayani, hukumar 'yan sanda tana tuhumar ki da kisan Salma Balaraba Mai Yadi. Kin santa?
Eh, na san ta, amma wallahi ba ni na kashe ta ba.
A yammacin jiya bayan ta dawo daga makaranta, ta yi wa mahaifiyarta bayani cewa kun yi faɗa. Kuma sakamakon wannan faɗa da kuka yi, kin yi iƙirarin cewar sai kin ga bayanta. Haka aka yi?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni ko ya za ina ce zan ga bayanta? Ƙawata ce fa sosai.
Duk da ƙawar taki ce, ai faɗa kuka yi.
Sannun ku ko? Yallaɓai, ya aiki?
Alhamdulillah.
Yawwa. Da Allah, da Allah mun zo ganin wata ƙanwata ce da aka kawo daga Sabuwar Gandu.
Me sunanta?
Sunanta Jidda.
Ko za ku ganta ba yanzu ba.
Da Allah a taimaka.
Ku zauna.
Shikenan. Mun gode.
Me ya kai ki gidan a daren wannan ranar?
Na je ne mun yi sulhu da ita akan faɗan da muka yi.
Me yasa baki buga mata waya ba, kika ɗauki kafa kika tafi har gidansu?
Na ki kira ta a waya ta ki ɗauka, shi yasa na je gidansu saboda abin ya dame ni.
Jidda.
A maganar da kike faɗa hankali ba zai ɗauka ba. Kun yi faɗa da yarinyar nan, kin kuma yi ikirarin cewar sai kin ga bayanta. Wannan 'yan murya da kike da kuka da kike ba za su kai ki ko ina ba. Zai fi dacewa idan kika faɗa min gaskiyar al'amarin yadda ya faru. Me yasa kika kashe ta?
Ni wallahi tallahi ban kashe ta ba.
Salma ta gaya wa mahaifiyarta cewar kun yi faɗa, kuma kin yi alkawarin cewar sai kin ga bayanta. A daren aka shiga gida aka kashe ta. A daren kuma kika ɗauki ƙafa kika je gidan. Daidai kwatankwacin lokacin da aka samu gawarta cewa ta mutu. Kina zaton cewar kina da wata hanya da za ki mana wayo da hankali ki ce baki san yadda al'amarin ya faru ba?
Ba zan taɓa iya kashe mutum ba a rayuwata.
Wannan kuma alkali za ki wa wannan jawabi ba mu ba. Yanzu za a tattara dukkanin bayanan da za a ɗauka yanzu naki. Za a tura gaban shari'a. Idan ya so kika je, duk abin da kika faɗa yanzu da shi za a yi amfani. Jabir!
Assalamu alaikum. Sannan ku. To, sai na ji abu na tashin hankali haka?
To ya za a yi? Kasim, in ka ce tashin hankali ma ai abin ba a misalta shi. Jidda tana ta fara fara'a yanda take yi kullum, tana wasa da dariya, aka yi mun sallama da Jidda, kawai sai gashi masifa ta faɗa kanta.
Kada ku damu, za ta fita insha Allah.
Shine nake ta gaya maki ki kwantar da hankalinki.
Shi laifi wani abu ne wanda in ka yi shi ka yi shi, in kuma baka yi ba baka yi ba. To tun da ba ta aikata laifin nan ba, insha Allah should be free.
Allah ya ba mu sa'a.
Amin.
Bari in shiga ciki, babu damuwa, ku zauna.
Da Allah to in ka shiga Kasim ka gaya musu su taimaka su ba mu ganta mu.
Ba damuwa, wannan ba komai ba ne. Sannan ku da aiki. Ya aikin? Sunana Barista Kasim. Ina son na ga inspector. Na gode. Inspector.
A barista.
Ya aikin?
Yau kuma diran miki haka aka yi mun haka ba sanarwa kai tsaye?
As long as za ka kashe wayarka, I will do the same thing.
Ah, wallahi ba kashe waya na ne ba. Ka san wani lokacin network yana ba mu matsala a nan area. Amma me ya kaka gidan namu yau?
Wato yarinyar da zan aura ita ce aka ce an kawo ta wurinka ana tuhumarta da cewar wai ta kashe ƙawata.
Kada ya Jidda.
Jidda.
Ai hankalinka ma bare tashi kuma bare razana ba sai ka jin da kes ɗin yake.
Allah, inspector.
Warai da gaske, mu je ofis ka ji. Saboda akwai sarƙaƙiya a cikin al'amarin kuma. Jidda sun yi faɗa da yarinyar da aka kashe jiya da yamma a makaranta. Mahaifiyar yarinyar ta ce, kamar yadda yarinyar ta gaya mata, ni kuma ta sanar da ni cewar yarinyar ta yi alkawarin cewar sai ta ga bayanta.
Subhanallah.
Hakan ya sa ta sanar da ƙanin mahaifinta kan cewar ga abin da ya faru. Nufin su washe gari yau kenan za su zo police station domin su yi report. To a daren kuma sai aka kashe yarinyar. Da Jidda da mai gadi sun tabbatar da cewa lalle Jidda ta je gidan jiya da daddare. Kusan ƙarfe 10 saura. Kuma a wannan lokaci daidai ne da aka kashe ita wannan yarinya. Duk da budurwarka na ci gaba da musu, amma magana ta gaskiya tana cikin wannan laifi tsundum.
Inspector, Jidda ba ta iya kashe mutum ba, ko da kuwa ba ƙawarta ko kuma akwai dangantaka ba.
Mutane ai suna canjawa, barista. Za su iya zuwa su aikata abubuwa cikin ɓacin rai, daga baya kuma su dawo suna da na sani. Masu laifi sun saba yin denying laifukansu, musamman in suka zo hannun 'yan sanda. Yana da kyau kuma ya kamata ka yi guiding ɗinta domin ta ba da haɗin kai, ko don ta ɗan samu sauƙi a wajen alƙali daga irin hukuncin da zai yanke mata a cikin laifukanta.
Wato idan da ce min aka yi a lokacin da suke faɗa ta ɗau wani abu ta buga mata har ta mutu, is different. Amma a ce ta bi ta har gida, cikin gidansu ta je ta kashe ta, inspector, akwai question mark.
Kai ka santa, ni ban santa ba. Amma dukkanin alƙaluma su nake gani. Kuma waɗannan alƙaluma sun tabbatar kuma sun nuna cewar ba a ɓangaren ta suke ba.
Diya, wani case ne a hannuna mai abin mamaki.
To, me ya faru?
Wallahi wani ne ya kashe budurwarsa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina mamakin yadda mutane suke iya yin kisa kuma akan ɗan ƙaramin dalili.
Eh, shi ba za a kira shi da ƙaramin dalili ba. Dalili kuwa shine shekara 4 yana mata wahala. Babu abin da baya mata. Saura wata ɗaya ta haɗu da wanda ya fi shi hali, sai ta rabu da shi. Kin ga wannan kuma ba za a kira shi ƙaramin dalili ba.
Haba diya, ai duk girman laifin ba zai taɓa rinjayar girman rai ba. Kamata ya maka ta a kotu ya nemi haƙƙinsa a can. Amma kaga hakan da ya fa ko an je can shine a ciki. Kuma shi zai dawwama a wuta. Ba yadda za a yi na iya kashe mutum duk girman laifin da ya mu.
Ke kenan.
Allah ya sauƙi.
Inspector, zan iya ganin ta?
Why not? Me zai hana? Yanzun nan zan sa a kawo ta nan.
Wallahi diya ba ni na kashe ta ba. Wallahi ba zan taɓa iya kashe mutum ba, kai ka sani.
Jidda, na san ba za ki iya kisa ba. Na san ba za ki kashe mutum ba. Amma duk wasu alƙalama sun karkace daga inda kika dosa. A matsayina na mai ƙaunarki, kuma wanda zai tsaya ya kare ki a gurin alƙali, ina son ki faɗa min gaskiya. Menene ya faru?
Wallahi diya babu abin da zan iya ɓoye maka. Wallahi ba zan taɓa iya kashe mutum ba, kai ka sani.
Da gaske ne kin faɗa cewar sai kin ga bayan Salma?
Eh, na faɗa. Amma wallahi ba ni da niyyar yi mata wani abu, kawai kalmomi ne irin na faɗa da na gaya mata. Amma wallahi ba zan taɓa iya kashe mutum ba.
Me kika je yi gidansu a daren jiya?
Haba Salma, na ga kin wani ganni kin tsorata.
Ya da ba zan tsorata ba. Me ya kawo ki gidanmu cikin wannan dare?
Salma kenan. Gidanku ne fa nan. Ya za a yi ki tambaye ni ya aka yi na zo? Bayan na yi ta kiran wayar kin ki ɗauka.
Idan kin kira wayata, me kike so in ce miki? Idan na ɗaga, me za ki gaya min? Ke da kika yi ikirarin za ki ga bayana?
Wallahi ko kaɗan bana nufin abin da na faɗa a kanki Salma. Na yi ne kawai cikin fushin cin mutuncin da kika yi min a gaban jama'a. Kuma abin ya dame ni. Hasali ma shi yasa na ɗauko ƙafa na zo gunki don in nemi gafararki. Amma na yi mamaki da kika ji a ranki zan iya ganin bayan ki ɗin har ya zamana kin ga fuskata kin tsorata. Haba Salma, ni fa mai ƙaunar ki ce, kuma kin san ni kullum burina na ga kin nutsu, kin yi rayuwa kamar kowa.
Ban miki musu ba, ke ma kuma baki min adalci ba idan har kika yadda zan iya canjawa kuma na cutar da ke.
Da a ce wani ne ya gaya min cewa za ki iya buɗe baki a cikin bainar jama'a ki ikirarin cewa za ki ga bayana, Jidda, ba zan taɓa yadda ba. Amma sai gashi kin yi. Yanzu kuma da kika zo, me kike so ki ce min? Me za ki gaya min da kike so ya goge tantamar da nake a kanki? Sai dai ki yi haƙuri, saboda ba zan taɓa sakankancewa da ke ba.
Kina da gaskiya. Haƙiƙa zuciya ta ɗebe ni, na yi mummunan furuci a kanki. Amma wallahi ko kaɗan bana nufin hakan. Don Allah ki yi haƙuri. Wallahi ni kaina abin ya dame ni.
Babu damuwa. Ke ma ki yi haƙuri da irin maganganun da na gaya miki.
Na gode Salma. Wallahi sai yanzu hankalina ya kwanta. Da hankalina gaba ɗaya a tashe yake. Na gode Salma. Zan zo na koma gida.
Ni ma na gode. Sai da safe, Allah ya tashe mu lafiya.
Wallahi iya abin da ya faru kenan tsakanina da ita, ne mata sallama na baro gidansu. Wallahi ban je da ko allura gidansu ba ballantana na kashe ta.
A DPO yana son ganin ka. Ya ce ka je da yarinya ka same shi a ofis.
Ok. Ka ce masa ga mu nan zuwa.
Kasim, ya aka yi?
Al'amarin nan ba ƙaramin al'amari ba ne. Duk da dai na san cewar Jidda ba ita ta yi mana kisan ba. Amma Jidda ta faɗa cikin wannan al'amarin tsumu-tsumu. Ko ma wane ne ya kashe Salma? Ya bi Jidda bibiya ta tsanaki. Ya taka sawunta cikin hikima, ya aikata laifinsa.
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kada ka sa zuciyata ta buga in mutu.
Zuciyarki ba za ta buga ba, Hajiya. Shawarar da zan ba mu kawai mu je mu yi addu'a. Jidda za ta kuɓuta. Amma ba ƙaramin bincike ba ne zai fidda Jidda daga cikin wannan babban masifa ta faɗa. Sai dai abin da nake so baba, mu tsananta da addu'a. Allah ya Ubangiji ya fidda ta. Amma gaskiya ɗaya ce kuma sai ta fita.
Kai, gaskiya. Musibati ta same ni, ni dai na shiga uku.
Wato ita rayuwa a kowane lokaci in za a bi ta a hankali a hankali za a cimma buri. Yes. Wannan ita ce yarinyar?
Ke?
Ya kyau.
Ke ce ke kashe min yata? Me yata ta miki kashe ta? Me ta miki?
Wallahi ba ni bace yallaɓai.
Kin ga ki kwantar da hankalinki. Ki gaya mana gaskiya. Ba ke bace ko?
Wallahi ba ni na kashe ta ba.
Ki saki jikinki, kin gane? Ki faɗi gaskiya. Gaskiya ki nan ita ce za ta yi tasiri. Hmm? Ba wani abun nan za a miki ba, kawai gaskiya ake so ki faɗa.
Wallahi ban san wanda ya kashe ta ba, amma wallahi ba ni na kashe ta ba.
To kin yi bayani cewa jiya da yamma kin ce sai kin ga bayanta. Bayan kin ce sai kin ga bayanta kuma kika shiga gidansu da daddare. Lokacin da kika shiga wajen ƙarfe 10, lokacin kuma ta rasu. To ya za ki gamsar da mutane cewa wannan ikirarin da kika yi bai tabbata ba?
Ranka ne, ni wannan yarinya ba na son ganinta wallahi. Ta fita kurin ni ta fita ta ba mu ba na son ganinta wallahi.
Alhaji, ina so ka saurara. Ba huruminka ba ce ta fita ko abin nan. Doka ita ce za ta yi halinta. Kuma ina so in tabbatar maka cewa duk inda gaskiya take za ta nuna kanta. Don haka ina so in tabbatar maka za mu iyaka bakin ƙoƙarinmu mu yi aikinmu yadda ya kamata, kuma za mu tura ta inda ya kamata cewa ta faɗi gaskiyar. Alƙali zai tabbatar da cewa ita ce ta yi ko ba ita ba ce.
To abin da nake so kenan.
Amma mu namu bincike ne, kuma na tabbatar ma za mu iyaka bakin ƙoƙarinmu.
A kai mu kotu kawai a yi hukunci, alƙali ya yi hukunci akan abin da wani ya ta aikata. Wato Musaddiq, na gamsu da cewa duk faɗin birnin nan ka ba lauya kamar ka. Mutane da yawa sun yi min bayani kuma na gamsu da abin da suka gaya min. Ba abin da zan baka ba ne matsala. Wannan ba ni da problem da shi. Ni dai abin da nake so ka tabbatar da cewa ka danganta wannan yarinyar da mutuwarta. Wannan shi ne kaɗai abin da ni nake jin zan yi wa 'yata.
Kar ka damu Alhaji. Wato ko da babu tarin hujjojin da ka gaya min, duk mutumin da na sa a gaba a kotu sai na kai shi inda nake so. Ballantana wannan da mutum ko rantsuwa yi, na tabbatar ba zai yi kafara ba cewa yarinyar nan ita ta aikata wannan laifin. Wannan mai sauƙi ne, ka fara ƙirga kwanakin da suka rage mata a duniya don matacciya ce. Shi kuma ya fi komai sauƙi a wurina.
Now, say your price and give me your account number.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Barista. Mun tashi lafiya? Alhamdulillah. Ya aka yi?
Matsala.
Me yake faruwa ne?
Barista Musaddiq ne abokin karawa a shari'ar nan fa.
Barista Musaddiq?
Wallahi da gaske nake. Don wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne.
Da matsala.
Babba ma kuwa.
Hello? Salim, da Allah ina son maganar Jidda.
Allah sarki duniya wayo Jidda.
A lokacin da kuka faɗa da Salma, akwai wani ko wata wanda kika sani ba sa jituwa da Salma, ma'ana suna faɗa?
Eh, akwai Fa'iza Manir.
Bayan ita fa?
Ita kaɗai ce na san wanda ba sa jituwa da Salma.
Yayin da zaki je sulhu gurin Salma, akwai wani ko wata da ya baki shawarar yin hakan, ma'ana ke baki shawarar ki je ki sulhu da Salma a gidansu?
A'a, ba wanda ya bani shawarar yin hakan, ni ce kawai na je.
Jidda, ke addu'a. Mu ma muna nan muna yi. Allah ya fidda ke daga cikin wannan rudin da kika shiga.
Amin, ina yi iyayi na.
Officer, bai kamata a ce dan an ce Jidda ta yi kisan nan ba.
Eh.
A sakankance ba a duba wasu ɓangarori na wasu mutane ba, domin wani lokacin mutum yakan taka sahun ɓarawo. Abu ne da ka sani cewar an saba idan aka tsananta bincike, mutum da aka kama shi ake zarginsa da wani laifi. In aka zo aka yi nutso a cikin bincike, sai a zo a tadda cewar wannan mutumin fa ba shi aikata ba.
Haka ne barista, yana faruwa. Amma abin da nake so ka gane, a kes ɗin Jidda gaskiya babu wasu ƙofofi da za a iya cewa idan aka buɗe su kai tsaye za a gano kes ɗin a cikinsu. Ta riga ta shiga cikin maganar nan dumu-dumu, gaskiya babu mafita.
Amma inspector, kada ka manta, faɗan nan a cikin mutane suka yi, kuma duk maganganun nan da suka yi a cikin mutane suka yi shi. Zai iya kasancewa akwai wani wanda yake son ya samu ɓaraka, wanda yake jin haushin Jidda ko kuma ba sa jituwa, ya samu damar da zai Penetrating Jidda a cikin wannan al'amarin, ya zagaya ya kisan domin a ɗora Jidda wannan laifi.
Barista kenan. Duk kana faɗan waɗannan al'amura ne saboda kai a ƙoƙarinka na ganin cewa ka tsame Jidda daga cikin wannan magana ko ta halin ƙaƙa. Amma alƙalami ya riga ya bushe, ta shiga dumu-dumu fa, sai dai haƙuri.
Ni dai ina roƙonka da ka fara da bincike. Idan aka ci sa'a za a iya gano wani lead wanda zai iya taimakawa. Yanzu Jidda ta bani wani suna na wata baiwa Allah da suke gaba da Salma. Ko za a taimaka mana a binciki inda wannan baiwa Allah take a wannan lokaci?
Barista, menene na roƙona? Kuma wane taimako kake buƙata? Ai you don't need to do that. Ko ba haka ba? Aiki na ne. Idan har akwai wata wadda ita Jidda take zargin cewa ba sa jituwa da Salma, kuma ana da yaƙinin cewa za ta iya aikata wannan al'amari, we are ready to investigate her. Ko ba haka ba? Ba ni sunan kawai.
Hankalina a tashe yake. Lallai al'amarin nan babba ne. Kuma duk tsinannen da ya shirya wannan kitimurmuran, to lallai ya tsindima Jidda sosai a ciki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Kin ganni nan? Wallahi tallahi daga ofishin Sani Ɗahiru ya kasai nake. Da na mai bayanin abubuwan da suka faru, ya ce lalle kes ɗin nan babba ne. Sai dai mu je kawai mu ci gaba da addu'a. Kuma kin ga ita addu'a ita ce kawai mafita a gare mu. Don ni haka yanzu haka mota ta zan je in ɗauko in tafi wajen malami na na ƙauyen nan da nake baki labari, in je in mai bayani. Ke ma idan kina da irin wa'annan mutanen, ki je ki ma mutanen bayani don mu yi wa abun nan ruddugo.
Insha Allah, ni ma yanzu zan tattara in tafi ƙauyen mu domin je mu samu a yi addu'a. Allah ya ba mu sa'a.
Amin ya rabbi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ni zan je.
Wato barista, kes ɗin nan ya yi kama da na wani Idris Ciroma wanda ya ce da wani Ibrahim Musa yau ba za ka kwana a duniya ba, kuma aka je aka kashe shi. Oga ne ya kare kes ɗin kuma ya yi winning a 2005. Ga fayil ɗin nan, idan muka duba muka yi nazari a kai, akwai abubuwa da yawa da za su yi mana amfani.
Very good, barrister. Go through the file, ka yi ƙoƙari ka duba da kyau. Ni ma gashi ina duba wani tsohon file wanda ya kama da irin wannan case ɗin. Wato, haƙiƙa sai yanzu nake takaici na rashin oga. Saboda irin case ɗin da oga yake so kenan. Case ɗin da za a ga cewar kamar ba mafita.
Kuma wallahi ka san zai ji daɗin wannan kes ɗin, zai ji daɗin karawa da Musaddiq. Saboda gabaki ɗayansu suna wani ji da kansu.
Barista, wallahi idan banda case ɗin ya zo a haka, Musaddiq ba gaba na yake ba. Wato, case ɗin ne ya riga ya zo a cikin wani irin yanayi. Saboda Jidda ta riga ta shiga cikin lamarin nan sosai.
Amma duk da haka, da taimakon Allah za mu tsamo ta a cikin wannan bala'i.
Haka ne. Allah ya ba mu sa'a.
Amin ya Allah.
Salim ne. Inspector. Allah ko? Subhanallah. To ba damuwa, Allah ya saka da alheri.
Malama Jidda.
Na'am.
Kin ji tuhumar da aka karanta miki ko?
Eh, na ji ya mai girma mai shari'a.
To me za ki ce game da zarginki da ake yi? Kin aikata laifin ko baki aikata ba?
Ban aikata laifin ba ya mai girma mai shari'a. Ba zan taɓa iya kashe kowa ba balle Salma.
Kin tabbatar wannan shine matsayinki?
Eh, ita ce ya mai girma mai shari'a.
Ko lauyan masu ƙara yana da tambayar da zai yi wa Jidda?
Akwai ya mai girma mai shari'a.
To bismillah.
Jidda.
Na'am.
Kin taɓa yin kisan kai?
A'a, ban taɓa yi ba.
Amma akwai wata rana da maciji ya fito kuna makaranta. Duk ƙawayenki da 'yan makaranta kowa ya tarwatse ya fita a guje. Ke kuma kika ɗauki itace kika kashe macijin. An yi haka?
Eh, an yi.
Kika ce da ni baki taɓa yin kisa ba.
Ai wannan maciji ne.
Oh, shi maciji kashe shi daidai ne kenan.
Daidai ne mana tun da cutar da mu zai yi.
Oh. So duk abin da zai cutar da mu idan muka kashe shi daidai ne.
Objection, my lord.
Objection kuma? Na me? Kana nufin bai dace mu ji idan mutum yana da ra'ayin duk abin da zai cutar da shi ya kashe shi ba?
Amma bai kamata ka kafa hujja ta kashe dabba mai cutarwa da ta yi ba, ka ɗora mata laifin kisan Salma ba.
Ka ji na ce ta kashe Salma?
Ƙorafi bai karɓu ba. Ci gaba da tambayoyinka.
Kina nufin idan babu yadda za mu yi da abu ya gagare mu, kawai mu kashe shi shine daidai?
Eh, idan ya kasance ba yadda za a yi da shi kamar.
Karki damu.
Ban gama baka amsa ba kuma ka katse ni da wata tambayar.
Ni na samu abin da nake so na ji.
Ba na tsaya ba ne don na faɗi abin da kake so ka ji. Na tsaya ne don na faɗi abin da mai shari'a yake so ya ji.
Akwai tarin shari'a a gaban kotu da yawa, don haka kotu ba ta da lokacin sauraron labarai da yawa.
Ya kamata mai tambaya ya bar wanda ya tambaya ya ba shi amsa, ba ya hana ta faɗin abin da baya son ya ji ba.
Ƙorafi ka ya karɓu. Ci gaba da ba da amsa, Jidda.
Abin da nake nufi shine shi macijin ba za ka iya tattaunawa da shi ya fahimci cewa ya fi alkhairi kar ya cutar da kai ba. Kuma ba za ka iya kai shi kotu alkali ya yanke masa hukunci idan ya cutar da kai ba. Irin wannan daidai ne a kashe shi.
Kina nufin Salma ma kamar maciji take kenan? Ba yadda za a iya da ita?
Objection, my lord. Wannan tambaya tana nuna kaman Jidda ce ta kashe Salma, wanda Salma ta tabbatar da cewar ba ita ta kashe Jidda ba.
Ƙorafinka ya karɓu. Ka gyara tambayar ka, barista, kuma ka kiyaye.
Na gode. Muna da tarin shaidu wanda kika faɗa a gabansu cewar sai kin ga bayan Salma. An yi haka?
Eh, an yi, amma ba ina
Iya tambayar kenan kuma kin bani amsa.
Objection, my lord. Mai tambaya ya tsallake gargaɗin kotu wajen tsaida wanda ya tambaya kafin ba shi amsa.
Ya mai girma mai shari'a, ban katse ta ba, amma na dakatar da ita ne wajen bani amsar abin da ban tambaye ta ba.
Ƙorafinka bai karɓu ba. Ci gaba.
Jidda. A daren da aka kashe Salma, da ke da mai gadi kun tabbatar wa 'yan sanda cewar kin je gidan. Ko za ki iya gaya wa kotu menene dalilin zuwanki cikin gidan?
Na je ne mun yi sulhu akan faɗan da muka yi da ita, kuma muka yafi juna ni da ita.
Sulhu? To me isa kika zaɓa a daidai wannan lokacin kika je gurinta domin ku yi sulhu? Oh, ko kina nufin cewar kin san za a kashe ta shine kika je neman sulhu a wannan lokacin?
A'a, ni wallahi ban san za a kashe ta a wannan daren ba. Kawai na je gidansu ne saboda ba na son ta kwana da ni a ranta.
Shikenan, kin ga ku buƙatar ki ta biya. Bata kwana da ke a rai ba, aka kashe ta. Ya mai girma mai shari'a, hujjoji a bayyane suke wanda za su tabbatar wa da kotu cewar Jidda lallai ta aikata wannan laifin da ake tuhumarta da shi. Ta tabbatar wa da kotu mai alfarma cewar ta yi faɗa da Salma. Ta ƙara tabbatar wa da kotu cewar a bainar jama'a ta faɗi cewar sai ta ga bayan Salma.
Haka zalika ta ƙara tabbatarwa da kotu cewar ta je gidansu Salma domin su yi sulhu a wannan daren. Ya mai girma mai shari'a, tabbas idan har mutum ya iya zuwa gidan wani neman sulhu a cikin dare, to akwai yiwuwar cewar shi wanda aka je neman sulhun a gurinsa zai rako wannan wanda ya zo neman sulhun nan gurinsa har ƙofar gida. Wataƙil ma sai ya tarar masa a daidaita sahu kafin su yi sallama. Amma Jidda ta je gidansu Salma, yadda ta je gidan nan ta shiga gidan nan ita kaɗai, haka ta fito daga gidan nan ita kaɗai. Sannan mai gadi ya ƙara tabbatar mana da cewar Jidda tabbas ta shiga gidan nan da daddare. Da wannan hujjojin nake sanya mai girma mai shari'a a duba a kuma ƙwatarwa marigayiya wadda take da haƙƙi akan Jidda haƙƙinta. Sannan kuma ya zama izina ga 'yan baya cewar wa'yanda Jidda take saka a ran cewar kada su kwana da ita a rai, kaga za su tsallake tarkonta. Na gode ya mai girma mai shari'a.
Ko lauyan Jidda na da abin da zai ce?
Jidda, duk wannan tashin hankalin ya faro asali ne daga faɗa da kuka yi da Salma. Shin menene ya haɗa faɗa Salma ne?
Akan na matsa mata ne.
Akan me kika matsa mata?
Akan sai ta daina shaye-shayen da take yi.
Wannan wani irin zalunci ne? A kashe min yattawa kuma sannan sai a zo a riƙa bata min ita a cikin jama'a?
Objection ya mai shari'a. Ba a shiryo labarin ƙarya ba domin a ƙalawa Salma, saboda an san bata nan, ballantana ta zo ta iya kare kanta ba.
Ya mai shari'a, kotu ta gargaɗi Barista Musaddiq ya daina kiran wannan abu da shari domin ba shi da ilimi a kansa. Muna da tarin hujjoji da ya tabbatar da cewa Salma tana shan miyagun ƙwayoyi.
Ya mai girma mai shari'a, muƙaddara cewar Salma 'yar shaye-shaye ce. Wannan hujja ce a gare su da za su sa ta je ta bi ta har gida ta kashe ta?
Ya mai shari'a, Barista Musaddiq baya son kotu ta san cewar Jidda tana matuƙar ƙaunar Salma. Shaye-shayen da Salma take yi yana matuƙar ba ta haushi. Burinta ta ga Salma ta sauka daga kan wannan layi na shaye-shaye. Ko faɗan da suka yi, abin da ya jawo ta ɗauki kwalaben kodin daga jakar Salma ta farfasa. Don haka Jidda tana son ta gyara Salma ne, ba wai ta kashe Salma ba.
Ƙarya ake wa 'yata. Wannan ƙarya ce, ƙarya ake wa 'yata. Ga mun za ka yi.
Alhaji Balarabe, kotu gidan hukunci ne ba gidan hayaniya ba. Kotu za ta ladabtar da kai idan ka sake tsoma bakinka akan sha'aninta ba tare da ka nemi izinin yin haka ba. Ka zauna. Kotu za ta tafi hutu na minti 15. Lauyoyi, ku same ni a can bata. Ba zan zuba muku ido kuma yi da ni hoto a cikin kotu da ba. Kuna musu da juna, kuna hayaniya, ko tuntuɓar ra'ayina ma ba kwa yi. Kotuna ba wajen hayaniya ba ce. Ya kamata ku girmama kotuna kuma ku girmama juna idan kuna so mu shirya.
Sorry sir. Ai haƙuri, ba za a ƙara ba.
Ta da yafi. Barista Kasim, kotu ba ta da lokacin da za ta ɓata wajen jin labarin menene ya haɗa yaran nan faɗa. Ko ma dai menene, yaran nan sun yi faɗa kuma Jidda ta ce sai ta ga bayan Salma. Kana so ka nuna cewa Jidda na ƙaunar Salma, saboda haka babu yadda za a yi ta kashe ta, ko ba haka ke san nuna ba? Da kuma maganar shaye-shaye. Don me yasa mutumin da yake ƙaunar ka zai ce sai ya ga bayan ka?
Kuskure ne ya mai shari'a.
Kuskure shi ke hankiɗa mutum da aikata munanan laifuka.
Ranka daɗe, ina son kotu ta duba cewa ba ta yadda za a yi Jidda ta yi ikirarin cewar sai ta ga bayan Salma.
Har ta ɗau ƙafa ta tafi gidansu ba tare da ta ɗau wani abu ko da liƙab da za ta ɓoye kanta ba. Har ta gaida mai gadi kuma ta shiga har ta aikata ɓarna irin wadda ake zarginta da ita ba. Ya mai girma mai shari'a, ina son a bani dama in gabatar da mai gadi domin ya zo ya ƙara tabbatar man da shi da cewar Jidda ta je wannan gida kamar yadda ta saba zuwa kowane lokaci. Ina son na gabatar da inspector wanda shine yake handling wannan case ɗin, don ya tabbatar da kotu cewar a lokacin da ya tura 'yan sanda su je su tura ita, kai tsaye ta fito ba tare da gaddama ko da fargaba ba.
Ya mai girma mai shari'a, zan iya yin magana?
Bismillah.
Ya mai girma mai shari'a, kafin in bayyana a kotu sai da na yi bincike sosai akan Jidda, na san wace ce Jidda, tukunna na fara wannan kesin. Wato mai shari'a, a kwanakin baya kaɗan Jidda ta je wani taro na neman ƙwararriyar jaruma da za ta fito a cikin wani hamshakin fim da za
Wannan kotu mai alfarma ta saurari bayanai da kuma hujjojin da aka gabatar mata. Ta kuma ɗaga wannan zama zuwa sati na gaba inda za ta yi hukunci bayan ta yi nazarin dukkan abubuwan da aka gabatar a gabanta. Kafin wannan lokaci, Jidda za ta ci gaba da zama a gidan kaso.
To, Kasim, ya ake ciki yanzu?
Addu'ar ita kaɗai ce mafita.
Ni ai gani nake cewa wata addu'a kuma me ya rage? Sabida Jidda ta riga ta tsunduma tsundum cikin wannan bala'i da masifa, ban ga ta yadda za a yi ta fita ba.
Ta inda za ta fita shine ta addu'ar.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Allah babu abin da ya fi ƙarfinsa. Kuma Jidda ba za ta kisa ba. Jidda ba ta aikata wannan laifin ba. Don haka addu'ar ita ce mafita. Eh, a ƙara tura da addu'ar za ta fita.
To, Allah. Allah ka yaye mana wannan masifa.
Hankalina a tashe yake. Lallai al'amarin nan babba ne. Kuma duk tsinannen da ya shirya wannan kitimurmuran, to lallai ya tsindima Jidda sosai a ciki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Kin ganni nan? Wallahi tallahi daga ofishin Sani Ɗahiru Ya Kasai nake. Da na mai bayanin abubuwan da suka faru, ya ce lalle kes ɗin nan babba ne. Sai dai mu je kawai mu ci gaba da addu'a. Kuma kin ga ita addu'a ita ce kawai mafita a gare mu. Don ni haka yanzu haka mota ta zan je in ɗauko in tafi wajen malami na na ƙauyen nan da nake baki labari, in je in mai bayani. Ke ma idan kina da irin wa'annan mutanen, ki je ki ma mutanen bayani don mu yi wa abun nan ruddugo.
Insha Allah, ni ma yanzu zan tattara in tafi ƙauyen mu domin je mu samu a yi addu'a. Allah ya ba mu sa'a.
Amin ya rabbi. Hajiya.
Saka miki, Allah ya ji kanta gaba ɗaya, Allah ya ji kanta, ku yi haƙuri gaba ɗayan mu.
Wannan kotu mai alfarma ta yi nazarin shaidun da aka gabatar da kuma jawabai a gabanta na abin da ya shafi kisan da aka yi wa Salma Balaraba Mai Yadi. Bayan duba waɗannan hujjoji, kotu ta gamsu cewar lallai Jidda ita ce ta kashe wannan yarinya Salma. Don haka kotu ta yanke wa Jidda hukuncin kisa ta hanyar rataya. Wannan shine hukuncin.
Sani kowanne bawa akwai yadda Allah yake tsara masa ƙaddararsa. Na tabbatar da cewa wannan ita ce ƙaddarata, kuma ba zan taɓa tsallake ta ba. Allah bai ƙaddara za mu yi aure da ni da kai ba. Ina maka fatan Allah ya baka wadda ta fi ni. Ga wannan takardar. Ka kai wa Inspector Salim don Allah.
Jidda, ki haƙuri. Jidda, da zan daina miki addu'a ba. Jidda, ba zan manta da ke a rayuwata ba. Kuma in ne miki fata wannan zai kasance kafara a tare da ke. Wannan zai salar shiga ki cikin gidan aljanna insha Allah. Ki haƙuri, Jidda. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ina roƙon ku kai da Kasim don Allah ku koma kan binciken nan har sai kun gano wanda ya kashe Salma. Ba don kawai ku wanke ni ba, sai don kada wanda ya kashe mu ya ci bulus. Sannan a ranar da aka yanke min hukunci, yayin da aka fito da ni daga kotu zuwa mota, na ga wata mota a ajiye mai lamba kamar haka: KMC 859 AE. Na naɗe lambar motar ne a kaina don na tabbatar na ga wannan mota a ajiye a ƙofar gidan su Salma a daren da na je muka yi sulhu da ita. Ban sani ba ko dace ne na sake ganin motar kuma a kotu. To koma menene, wataƙila wani ne ke bibiyar al'amarin nan. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Kai, gaskiya wannan saƙo ya taɓa ni, barista. Yanzu na ƙara tabbatarwa da cewa 100% ba ita ce ta aikata wannan laifin ba.
To ai ni na gaya maka tuntuni, inspector. Jidda ba za ta iya kisa ba. Jidda ba ta iya kashe mutum ba. Inspector, yanzu me abin yi?
Yanzu na ganin abin da ya kamata ne mu karkaɗe case file ɗin nan, ko ba haka ba mu fara bincike. Na tabbata za mu gano wanda duk ya nan al'amarin. Abin da ya kamata kuma mu fara da shi yanzu, mu fara da wannan lambar da Jidda ta rubuta. Yawa, salamu alaikum, halo? Jafar. Eh, ƙwarai, ya gida, ya aiki? Yawa, da Allah akwai taimakon da nake so kai min? Zan tura maka wata lamba, ina so a gano min wane ne ya mallake ta ko wace ce ta mallake ta. Yawwa, to na gode. Yawwa, a yanzun nan cikin 'yan mintuna zai aiko da shi. To, amma kafin nan me ya kamata mu yi kenan?
Tun daga wannan ka kira shi, bari mu jira mu fara ta nan ɗin. In ba mu samu ba, sai mu watsa sai mu kama wani abu.
Wayyo, Allah sarki Jidda. Wallahi ga baki ɗaya yanzu nake jin al'amarin ya canja mu. Kuma ina alƙawarin yanzu duk sai inda ƙarfina ya ƙare akan wannan al'amari. Ji nake kamar kash.
Ni ko zai in samu wannan mahaukacin mutumin ne, Alhaji Balarabe Mai Yadi, in nuna masa kuskurensa. Yadda ya kane kane yake ta ingiza abin nan, yana amfani da kuɗi, yana zalunta al'umma, yana son Jidda sai ta zauna a matsayin da take. Kuma San me yasa mutumin nan ba kawai ba abin da yake so, burinsa ya ga an kashe Jidda.
Eh to, amma kai, wannan ai lambar Alhaji Sabo ne, kanin Alhaji.
Alhaji Sabo?
Kwarai da gaske, kaga. Lambarsa ce.
Amma kai, amma ai wannan ina ganin ba wani abu ba ne dan an ga motar Alhaji Sabo a ƙofar gidan ɗan uwansa. Wannan ba wata hujja mai ƙarfi ai.
To amma ni abin da yake ɗaure min kai, ya je gidan daidai lokacin da aka kashe Salma. Amma Hajiya da mai gadi ba su bani bayanin ɗin cewar yana gidan ba.
Shi ya fi komai sauƙi ya faka motar ya hau wata motar ko kuma ya wani gurin ya batta, ai dan gidan ƙofar gidan ɗan uwansa ne.
To amma me ya kai shi gidan a wannan dare? To amma me yasa suka ɓoye mana cewar yana cikin gidan? Kai, duk da haka ya kamata mu bincika. Mu fara zuwa mu sami mai gadi, mu tambaye shi, mu ji kuma yadda al'amar. Ni akwai tunanin da ya fara zuwa min zuciya yanzu. Amma abin da ya kamata, a mu je dai tukunna, mu je mu fara aiki akan wannan lambar tukunna, tashi mu je.
Barka dai ranka ya daɗe. Alhaji yana shi ai.
Kai, rashin sani ne ko ganganci ne ya sa ka shirya sa kanka a cikin wahala?
Min?
Eh mana.
A'a.
Baka san hukuncin yi wa 'yan sanda ƙarya ba? Ko ka shirya ɗaukan horon ne da kanka?
Wallahi ranka ya daɗe, min kam mi waɗai fewre. Ban san me kake faɗa a kai ba. Ban yi ƙarya ba ko ɗaya.
Kaga, ni ban zo gurin nan domin manufar ko kuma ni da sanin cewa wai baka san abin da zaka aikata ba ne. Na zo ne in ƙara jaddada maka a wannan lokaci, idan ka sake kai min ƙarya, to ka tabbata za a ninka hukuncin da zaka ɗauka ninkin ba ninkin. Tabbas. Don me lokacin da na zo nake tambayar ka da wa da waye suka zo gidan nan, baka gaya min cewa Alhaji Sabo ya zo gidan nan ba? Don me?
Ai, ranka ya daɗe, barki Allah ya rumunyal. Ai haƙuri.
Rufan baki, a yi haƙuri? A yi haƙuri kake cewa? Ka ɓata wa 'yan sanda aiki sannan ka ce a yi haƙuri? Ka san hukuncin yi wa ɗan sanda ƙarya kuwa? Ko dagula al'amarin bincike? A kan me na zo nan na tambaye ka cewar Alhaji Sabo ya zo gidan nan kake ce mun bai zo ba? A kan me? Ko na gane kana so ka haɗa baki kenan da shi ko?
Wallahi.
Menene to?
Ba haka ba ne.
To me dalilin?
Ranka shi daɗe, mi fonno abi mutanen gidan ne kaɗai kake, wanda ba na gidan ba kaɗai kake faɗa. Shi yasa na faɗa maka haka.
Au. Shi yasa ka ɓoye kenan ka ƙi nuna zuwansa ko?
Wallahi ranka daɗe ban ɓoye ba. Na ɗauka kana faɗan wanda ba ɗan gidan ba ne, shi kuma na ga ɗan gidan ne, shi yasa.
Shi me i kawo shi?
To ranka shi daɗe, shi kan dama a nan gidansu ne, kullum yana zuwa.
Kullum? Me yasa bai tafi gidansa ya kwana ba?
To shi ba yana kwana a nan din, yana kwana.
Ba shi da mata ne?
Eh, ba shi da shi, amma dai yana da 'ya'ya biyar, uku suna karatu a can, biyu kuma suna nan.
Ina matar tasa?
Ba ta nan, sun jima da rabuwa.
Au, to wato ka sani da haɗin bakinka kenan yake zuwa yana kwana. Ka ci amanar mai gidanka, ka kuma ci amanar mu 'yan sanda da baka sanar da mu ba.
Wallahi, wallahi, wallahi ranka shi daɗe. Ban sani ba wallahi, ba hali kuma in shiga wannan magana. Magana ne babba, magana ne na cikin gida.
Au, magana ta cikin gida, shi yasa ba za ka iya zuwa ka kada baki ka furta wa alhajin cewar ga Alhaji Sabo yana zuwa gidansa yana kwana ba?
Mi foti mi waɗa. Wallahi ban isa ba, ban isa ba wallahi. Ban isa ba, mi fotayi.
Yanzu ka faɗa min, ƙarfe nawa Alhaji Sabo ya zo gidan a ranar?
Ƙarfe 10.
Shi ya fara zuwa gidan ko kuma Jidda ce ta fara zuwa?
A ranka shi daɗe, bayan shi Alhaji ya shiga ciki sai shine Jidda ita ma ta zo daga baya.
Tsakanin su minti nawa ne?
Tsakanin su dai minti 5 ne kawai. Ba zai wuce minti 5 ba.
Ƙarfe nawa kuma ya tafi?
A gidan ya kwana.
Ya kwana? Karo ne na farko ko kuma dama yana kwana ko da yaushe a gidan?
Ranka ya daɗe. Don Allah ka min alkawari in na faɗa maka ba za ka faɗa masa ba. Don wallahi in ya san cewa ni ne na gaya maka wannan magana, wallahi zai iya kashe ni a duniyan nan ma gabaki ɗaya.
To. To me faru?
Dama kullum idan Alhaji baya nan, to shine yake zuwa gidan ya kwana a gidan kullum in baya nan.
Ina matarsa?
Eh to, matarsa dai ba sa tare yanzu. Yana da 'ya'ya biyar, uku kuma suna makaranta, makarantar boko, biyu kuma suna can gurin 'yan uwansa.
Au, wato tare kuka haɗa baki kenan ake aika aika a abin da za a yi. Ko? Ka ci amanar mai gidanka, ka kuma ci amanar mu 'yan sanda da baka sanar da mu ba.
Wallahi, wallahi, wallahi ranka shi daɗe. Ban sani ba wallahi, ba hali kuma in shiga wannan magana. Magana ne babba, magana ne na cikin gida.
Au, magana ta cikin gida shi yasa ba za ka iya zuwa ka kada baki ka furta wa alhajin cewar ga Alhaji Sabo yana zuwa gidansa yana kwana ba?
Ni mi foti mi waɗa. Wallahi ban isa ba, ban isa ba wallahi. Ban isa ba, mi fotayi.
Za gani babban alhajin yana nan ko baya nan?
Yana ciki.
Ka ce masa na zo, ina son za mu gan shi. Kaga abin da nake gaya maka. Zargina na farko gashi nan ya tabbata. Allah isa ɗayan ma zai tabbata ka.
To amma idan ɗayan ya kasance gaskiya, wannan mutumin ba ƙaramin tsinanne ba ne.
Ai ko bai kasance gaskiya ba, tsinanan ne. Kai dai ka ƙyale mu da shi.
Yana ciki, ya ce ku shiga. Eh.
Mu je, ka jira mu nan.
Ta.
Eh, a'a. To, ai ita rayuwa dama haka take ai. Eh. A bani da matsala da wannan. Kawai dai abin da ya kamata ka yi, ka shigo dai kawai. Eh. Okay. To. A to ba damuwa, bari zan kira ka, zan maka magana. Ha. Inspector, aka yi ka shigo min da wannan cikin gidana. Me kashi me ya zo min a cikin gidana yanzu wannan? Mutumin da ya ci mutuncin ƴata ta tare cewa tana ƙasa bai kula da haka ba ma ya ci mutunci a cikin jama'a, a cikin mutane.
Za ka fahimce mu, amma idan ka tsaya ka saurare mu, Alhaji.
To me kuma me za ku gaya mu, me ku zo da shi?
Wannan yarinya Jidda wadda ake zargin cewa ta kashe yarka ta aiko min da wasiƙa, kuma ina fata za ka tsaya ka nutsu ka karanta abin da wannan wasiƙa ta ƙunsa.
To wannan ai mun wuce wannan gurin kuma, idan ruwa da wannan kuma ni.
Alhaji, zan so ka karanta wannan takarda cikin nutsuwa.
To ku zauna, ku zauna.
Alhaji, me za ka yi wa Salma da ya fiye ka tabbatar da cewa duk wanda yake da alhakin barinta duniya shi ma an kashe shi?
To amma ni ai mun riga an wuce wannan wajen, ai ni duk barwa da wannan tunanin naku ai.
Alhaji, dukkaninmu mun aikata abubuwa bisa kuskure. Kuskure mai nauyi wanda kuma za mu daɗe muna da damarsa. Jidda ba ita ce ta kashe Salma ba.
Inspector, wannan wace irin magana ce kake yi?
Ka karanta takardar.
To idan ba ta kashe ta ba, to waye kashe ta kenan?
Alhaji, me yasa Jidda za ta yi ƙarya a ranar da za a rataye ta? Kuma gashi tana roƙon mu da kada mu bari wanda ya kashe sai ya ci bilis. Jidda mai ƙaunar Salma ce, wanda kullum ƙoƙarinta Salma ta daina shaye-shaye. Hasali ma abin da ya faɗa su faɗa, ta ɗibi kwalabe na kodin ta farfasa daga jakarta. Wannan shine abin da ya haɗa su faɗa. Wanda sakamakon haka ta ci mata mutunci a cikin mutane. Ta faɗa mata cewar ita matsiyaciya ce, ta fito daga gidan talauci, mahaifinta ya gudu ya bar su sakamakon ba shi da abin da zai riƙe su. Wannan shine abin da ya jawo suka yi faɗa, ta kai ga ta ce sai ta ga bayanta. Bayan ta je gida abin ya ta damunta, wanda haka ne ya ba ta dama ta ce bari ta dawo domin su yi sulhu. A wannan dare bayan ta yi ta kiran Salma bata ɗaga ba, Shine ta taho gidan. Kuma har ga Allah mun tabbatar da cewar sulhun shi ya kata wannan gida. Ta fita ta bar Salma da ranta. Wanda bayan ta ji rasuwar Salma, abin ya matuƙar ruɗa ta na cewar ta yaya Salma za ta kashe kanta.
To idan ba ita kashe ta ba, waye kashe ta kenan?
Muna da zargi, amma ba mu da masaniyar cewar zai maka daɗi ko ba zai maka daɗi ba.
A'a, no, inspector. Duk abin da za ku faɗa inda akan kisan ƴata ne, ni ba abin da ba zai mun daɗi ba.
A ranar da aka kashe Salma, ba Jidda ce kaɗai ta zo gidan nan kamar yadda Hajiya ta faɗa ba. Ƙaninka Alai Sabo ya zo gidan nan minti 5 kafin zuwan Jidda.
Alai Sabo kuma?
Tabbas, hasali ma a gidan nan ya kwana.
Alai Sabo a nan gidan ya kwana?
Mai gadi ya tabbatar mana da haka. Lokatai da yawa ma idan baka nan, shi ne yake maye gurbinka a dukkanin al'amuran da ya kamata a ce in kai ne matsayin mai gida za ka gabatar, yake gabatar da su.
Alai Sabo?
Tabbas. Tunani ko kuma yanayin yadda muka kalla al'amarin ya tabbatar mana da cewa idan kai nazari, 'yarka guda ɗaya tilo Salma ita kaɗai ce wadda take da haƙƙi da mallaki ko kuma za ta iya samun kaso mafi tsoka ga dukiyarka a duk lokacin da aka ce ka bar duniya. Wannan ba ƙaramar barazana ba ce a gurin Alai Sabo. Hakan ya ƙara dugunzuma shi a yanayin da aka ce idan har ta yi aure, dukiyarta za ta koma ga hannun mijinta kacokan. Ya kasa zama, ya kasa tashi ganin irin wannan al'amari da yake tunanin cewa kan iya zuwa ya same shi. Yana ta neman dama da zai iya amfani da ita na ganin cewa ya kawar da wani makusancinka domin ya ci dukiyar abin da ka tara. Kwatsam sai Hajiya ta zo masa da wannan zance na ɗan saɓanin da ya faru tsakaninta da ita da Jidda. Me zai yi? Sai ya amfani da damarsa ya lallaɓa bayan lokacin da ya tabbatar cewa Jidda ta shigo gidan. Ya shiga igansu, ya laɓe, ya koma. Daga baya ya ɗauki abin da zai amfani ya kashe ta. Domin me? Domin idan ba ta nan, kai ma a kawar da kai su ci gaba da cin dukiyarsu da cin duniyarsu tare da shi da Hajiya, wadda al'amarin ya daɗe yana faruwa ba tare da saninka ba ko kuma wani wanda ya danganci ka sani. Wannan shine abin da zuciyata take saƙa min, wanda kuma ina tabbatar maka da cewa bincike ne kaɗai zai iya gaskata hakan.
Yanzu Alai Sabo sai ya kashe Salma?
A Alhaji, mutumin da zai iya rubda ciki izagaya kwana da matarka, wani irin al'amari ne ko ba zai iya aikata ba?
To shikenan, yanzu ya za a yi mu yi bincike mu gano daidai ko rashin daidai ɗin wannan abubuwan da kuke bayani?
Yauwa, shine yanzu abu ɗaya muke so kai mana. Muna so mu samu hanyar da za a iya haɗa mu ko kuma mu samu shi Alhaji Sabo kai tsaye ta hanyar ka.
Ah, wannan is simple ai. Ni na ganin ma sai ma mu tafi a motata ma. Ina zuwa. Faɗin saurare, ina zuwa.
A Alhaji. Da Allah alfarma ɗaya muke nema. Da Allah kar kai gaggawa sanar da Hajiya wannan al'amari, domin hakan zai iya kawo ɓaraka na wajen ƙoƙarinmu na cimma shi wanda muke so mu farwa, wato Alhaji Sabo.
No problem, ba damuwa. Ina zuwa.
Alhaji Sabo,
Ranka ya daɗe.
Ko menene dalilin da ya sa ka kashe Salma?
To, dalilin da bai wuce na son zuciyata ba. Akwai wani sirri da yake ɓoye wanda yake tsakanin da mahaifiyarta, ita har ta san komai game da sirrin.
To hakan kawai shi ya baka damar kawai ka kashe ta don ta san wani sirrin da yake gudana tsakaninka da mahaifiyarta?
Ita mahaifiyarta ita ta gaya mani, ita yare ta san komai dangane da abin da ke faruwa tsakanina da ita. So shi ya sanya.
Ta wace hanya ka bi ka kashe ta? Kuma ya aka yi laifin ya koma kan ƙawarta Jidda?
Wata kan akwai wata rana ina zaune, mahaifiyarta ta man waya ta ce in sun yi faɗa da ita Salma, sun yi faɗa da wata ƙawarta a makaranta. Ta ce sai ta ga bayanta. So ni kuma kawai na ga yarinyar ta hito daga cikin gida, to lokacin ne amfani da wannan damar na shiga na abin da ya faru ya faru.
Yanzu menene ribarka? Ko akwai wani dalili?
Akwai kuma wani dalilin. Dukiyar mahaifinta ta tsone min idanu. So ina so kawar da ita don in handama dukiyar ta zama tawa ni ɗaya.
Kawai saboda buƙatar da take gindayuwa tsakaninka da mahaifiyarta za ka rasa ta rasa ranta. Ba ranta kaɗai ba, har ran ƙawarta yanzu gashi ka sulhunta. Ba ka nadamar haka, kuma yanzu ba ka tunanin yadda doka za ta tuhumar da kanka?
Gaskiya ina jin ban jin daɗi a halin yanzu. Tun ba ma a kotu lokacin na ga yarinyar da iyayenta suna kuka, hankali na tashi a lokacin nan. Na yi nadama abin da ya faru, na yi nadama abin da na aikata.
To yanzu dai za mu gurfanar da kai a gaban hukuma kotu, za ka girbi abin da ka shuka.